Wannan shi abin da ke gaban mu jama'a. Abu na ƙarshe, mu daina zagi shugabannin a cikin wannan watan, mu tosaya masu. Allah ya haɗa kansu a gama na fitinan da muke ciki. Kun ga Boko Haram da wannan sace-sacen kawai ba wai na gira kawai ba, na abu an haɗa shi ne. A ce yanzu Boko Haram yana da abin da yake harba girgi. Wannan abu lannan da na ji kasa bacci na yi. Wace hanya ne suka shigo da wannan injin? Su zo yara da ba wani abu turare da aswaki suke sayarwa, su zo su harba girgi a sama. To wannan abun kuma ya wuce hankali, ya wuce tunani, akwai annu kasan waje a ciki. Kuma ya kamata shugaban kasa da al'umma su fito su gaya kasan da suke da annu, domin al'umma su saya su jajirce da addu'a Allah Ubangiji tsine masu. Da duk ɗan siyasan da kuma yake da annu akan wannan bala'i, 'yan kasuwa kenan masu tatata, an rufe ƙofa nan, wallahi al'umman da suka talauci a cikin wannan corona da abubuwan da aka yi, Allah kawai ne sani. Yara sun tashi, yara masu hankali suna neman arziki, su kula da iyayensu, kula da mutuncinsu, duk sun talauce. Sha zuwa mai da zaman lafiya abun wasa, wurin noma ya zama abun wasa. To ya kamata a yi addu'a wannan a yi addu'a wurin wasa ba. A farfado da abin da arzikin da kan mu da ya'ya suka rasa. Shugabannin kuma wanda za ku masa addu'a Allah ya shirye su, su masu saya su fahimci cewa Allah zai tambaye su. A kawo haɗa kai duk ɗan siyasa ko ina kake da haɗa kai ne a gama da wannan ficinan. Don kuna haɗa kai don a ce a ringa bala'i don Buhari bai iya ba. Buhari bai iya ba, ya kusa sauka. To amma Allah shine mai yi. Kuma saduwa shi ma dan wanku ne, ya gama lafiya. Ba wani shugaban kasan da zai yarda abin da ake wai shi ke ina so. Lalabi iya ku taimake shi mana. Don ma ku zo ku kuma ku zama lafiya, ku haɗu. Allah ce inna mal mu'minuna ikhwa, ku haɗu. Ku gyara kasan don kai ma ka zo ka zama lafiya. Amma duk ɗan siyasan da yake da annuwan na zuba da gin da ake yi, Allah zai tambaye shi. Wala Allah ba zai ƙyale shi ba. Wannan bala'in da ake sa an kasa yin noma, Dubai da abinci ke a yanzu ba je ko ina ba. Talaka yadda zai ya zai yi da wannan azumi. Talaka ya zai yi da wannan azumi. Wani abu ne daban. Allah Ubangiji sa gama lafiya.